Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ba tashin hankali ba a sa masa rana. Wasu mutane da ba a san ko suwaye ba sun haura gidan wani ɗan kasuwa a nan Kano tare da sassara shi. Da ƙarshe dai ya riga mu gidan gaskiya.
Muna kira su taimaka mana, sun kashe miji.
Matashin nan mai suna Inusa Yelo da ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekaru a kurkuku ya bayyana yadda ya fuskanci uquba shi ma dai a yayin zaman nasa a kurkuku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko suna na Yunusa Yalo.
Babbar magana wai an ce da makasau bawa ana zargin waliyin amarya da sibar na bayan sadakinta a ranar ɗaurin aure a nan Kano. To shin wai me ya kai furazani? Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye laburan shirin da wani labari mai ban tausayi da ya faru a can garin Daga Soye da ke can karamar hukumar Garin Malam a nan Kano. Inda da talatinin dare wasu mahara da ba san ko suwaye ba suka haura gidan wani attajirin ɗan kasuwa mai suna Auwalu Gambo da ke can wannan gari na Daka Soye tare da sassara shi har sai suka ga ya daina motsi. Matar wannan ɗan kasuwa mai suna Yahanasu ta yi wa Inda Ranka ƙarin haske kan tashin hankalin da suka samu kansu a ciki bayan kisan mijin nata.
Wasu 'yan ta'adda suka shigo cikin ɗakinmu muna bacci, suka kama mijina da sara misalin ƙarfe 3, suka ga ya mutu, jini idan ga zuba, suka ɗaɗɗaure shi, suka je ɗakin mahaifiyarsa, suka ce mamu ba mu kuɗi, ta ɗauko ta ba su. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasarmu na jihar Kano da shugaban 'yan sandanmu na jihar Kano, muna kira su kama da ɗauki jihar Daka Soye. Muna kira su taimaka mana, sun kashe miji.
Ita ma dai mahaifiyar wannan ɗan kasuwa da suke zaune gida ɗaya ta bayyana tashin hankalin da suka shiga a lokacin da waɗannan mahara suka zo gidan domin yi masa wannan kisan gilla.
Mamu Kabiru, ƙarfe 3 na dare suka hauro ta wani gida, suka hauro, suka zo suka shiga ɗakinsa, suka shiga ɗakinsa, suka sassara shi, suka sassara shi, da suka sassara suka baro shi, suka taho gurina. Na ɗauko musu kuɗi na basu, suka ce yanzu in kwanta, an baka ba za su kashe ni ko kuma su ɗauke za su kai su biyar. Ina neman taimako ga Allah, ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a kawo mana ɗauki garin Daga Soye, wannan 'yan ta'adda sun dame mu.
Sauran 'yan uwan wannan marigayi dai suna kira da gwamnan Kano da kwamishinan 'yan sanda kan su yi wa Allah da ma'aiki su bincika da kuma kame waɗanda suke zargi sun yi wa ɗan uwan nasu kisan gilla.
Na kira ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Allah ka mana ɗauki wannan gari, saboda wannan mutane sun zo sun addabe mu.
Masu aikata wannan abu Allah ya shirye su in masu hirwa ne, in ba masu hirwa ba ne Allah ya bayyana mana su. Tayin hankalin da muke ciki ya ɓaci.
To shin ko izuwa yanzu 'yan sanda sun samu nasarar kame waɗanda ake zargi? Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho domin jin matsayin rundunar 'yan sandan, sai dai ya ce suna wani mitin ne. To za dai mu ci gaba da dako har izuwa jin ta bakin 'yan sanda. Allah Ubangiji ya ji kan wannan bawan Allah ya kuma kawo mana ƙarshen abin da ke faruwa na salwantar da rayukan al'umma. To wannan kenan. To yanzu kuma sai labarin matashin nan Yunusa Yelo wanda ya shaƙi iskar 'yanci a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A yau ne dai aka miƙa matashi Yunusa Yelo hannun iyayensa bayan sakar iskar 'yanci da yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wakilin Dokajin Rano, hakimin Kura, Alhaji Abubakar Tijjani Abubakar, wanda shine dagacin Gurunsuma, ya yi ƙarin haske dangane da tarba da kuma godiya da aka a madadin hakimi bayan karɓar Yunusa Yelo ya koma garinsu a yau.
Alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wannan jajircewa da al'umma suka yi, musamman barista na Huwaila da shauran wannan ƙungiya wanda suka jajirce wajen fitowar wannan bawan Allah Yunusa Yelo. Wannan abu ne wanda yake ƙoƙari ne na musamman wanda duk wanda ya bada gudunmawa wannan abu, wato ya bada gudunmawa ta addini.
Shi ma dai mahaifin Yunusa Yellow wanda ya karɓe shi daga hannun hakimi ya godiya da sanya albarka sakamakon 'yancin da yaron nasa ya samu.
Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah biya su. Domin da wannan na hina da wannan ban hina ba, kowa ya tsoma baki a wannan harka, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya su. Domin wannan abu ana yi ne domin Allah, domin Annabi.
Shi ma dai Yunusa Yellow ya yi ƙarin haske tare da godiya ga lauyoyi, musamman ma barista Huwaila, wacce ita ce ta yi uwa da makarbiya wajen ganin ya shaƙi iskar 'yanci.
Ina godiya da dukkan kowa, duk wanda ya taimaka ina godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman ita barista Huwaila, mace ce mai kamar maza, ta yi ƙoƙari sosai, ta kuma ta tsaya tsayin daka domin ta taimaka mu.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sa an yi kenan. To yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani labari mai kama da almara, domin kuwa wani waliyin ango ne ake zarginsa da sibar na bayan kuɗin sadaki lokacin da aka miƙa masa bayan da aka gama zawaitu iyaha. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Wannan lamari mai kama da almara ya faru ne a unguwar Kurna da ke nan Kano, inda aka sace sadakin amarya ana tsaka da ɗaurin aure. Lamarin da ya janyo aka dakatar da ɗaurin auren, yayin da kowa ya carko-carko bayan da aka nemi sadakin amarya aka rasa. Sai dai wata majiya ta ce jim kaɗan bayan faruwar wannan al'amari ne, sai aka fara yin 'yar caje, inda kuma nan take aka samu wannan kuɗi a cikin aljihun babban rigan waliyin amarya. Sai dai a nasa ɓangaren waliyin amaryar ya ce bai san yadda aka yi kuɗin suka shiga aljihunsa ba. Daga ƙarshe aka tisa waliyin amaryar zuwa waje, sannan aka kira ƙaninsa ya maye gurbinsa aka ɗaura auren.
To an gaida Zinira, Allah kyauta, wannan fa shi ne ake kira wai abun kunya, wai raƙumi ya sunkuya ya shanye ruwan 'yan tsaki. Da kuma rahoton ki ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. A gobe ne idan Allah ya kai mu alhazai za su yi tsayuwar Arfa, waɗanda ko ba su za mu zuwa aikin haji ba to sukan yi azumi domin dai dacewa da wannan rana ta Arfa. To shin kowane alfanu da kuma alkhairi mutum zai samu idan ya wannan azumi na ranar Arfa? Filin Inda Ranka ya zanta da Malam Aminu Idris Kidir, limamin masallacin Juma'a na Manira Karama da ke Western Bypass a nan Kano, wanda ya ƙarin haske kan alfanun da al'umma za su samu.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranar Arfa, ya ce siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Ya ce ina kwaɗayi ya gafarta wa mutum, Allah ya gafara ga mutumin da ya yi azumin ranar Arfa shekarar da ta wuce da shekarar da kuma za ta zo. Kenan ana so mutum ya yi wannan. Sannan bayan wannan a goman farko ana so mutum ya yi sadaka, sada zumunta, kyautata wa iyaye, karanta Ƙur'ani, ziyara, duk abin da ike na aikin alkhairi ne an fi so mutum ya yi a wannan ranar.
Malam Aminu Kidir kenan, sai kuma a tara gobe don jin yadda malamin zai shigo akan laddaban layya. Daga kotun shari'ar musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a ƙofar kudu kuma, kotun ce ta sanya almakashi ta datse igiyar auren wani ɗan ƙasar Hindu wadda ya auri wata bahaushiya a nan Kano bayan da suka shafe shekaru 19 da yin aure, sannan kuma suka shafe shekaru 9 ba tare da ganin fuskokin juna ba. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Matar mai suna Samira Usman ta garzaya kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kadi Magaya. Ta yi kuma ƙara ta nan jami'in kotun Malam Garba Ado, inda take neman agajin kotun da ta raba aurenta da mijinta ɗan ƙasar Indiya mai suna Khalid Abubakar, inda ta ce yau kimanin shekaru 19 suka haɗu a ƙasar Saudiya kuma aka ɗaura musu aure har suka fi 'ya'ya guda huɗu. Amma kuma yau kimanin shekaru 9 tun da ya tafi ƙasarsa ta Indiya har yanzu bata ƙara ganinsa ba, hakan yasa ta zo kotu domin neman gaiba. Bayan yin da'awarta, kotun ta yi dogon nazari inda ta dogara da littafin da suki babin gaiba, ta kuma raba auren ba tare ɓata lokaci ba. A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 35 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna, kotun ce ta ba da belin matasan nan guda 27 wanda ake tuhumar su da bartar da dukiya, inda aka zarge su da kwasar kayan da aka yi ruguzau. Kotun da ta sanya sharɗin kowane mutum ɗaya zai gabatar da mahaifinsa ko kuma ɗan uwansa da kuma wani mutum na gari a cikin unguwarsu tare da ambatan ₦100,000 kowannensu. Ta kuma sanya ranar 2 ga watan 8 na wannan shekarar domin sake gabatar da su.
To an gaida Baka Noma, dama dai 'yan magana sun ce wai shi aure rai ne da shi. A nan kuma ƙungiyoyi da sauran al'umma a nan Kano na ci gaba da nuna damuwa kan yadda gwamnatin Kano ke ci gaba da aikin rusau babu dare ba rana. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi yana da ci gaban rahoto.
A ƙarshen mako ne dai haɗakar mamallaka filaye da gine-gine a kan badalar da ke kan titin zuwa Jami'ar Bayero suka kira wani taron manema labarai. A nan ne kuma suka bayyana cewa ƙoƙarin da gwamnatin Kano ke yi na rushe gine-ginensu ba komai ba ne face tsantsar zalunci.
domin sun bi kowace ka'ida wajen mallakarsa. Alhaji Ismaila Bello Sabuwar Ƙofa shine sakataren tsare-tsaren waɗanda suka mallaki waɗannan wurare a lokacin tsohon gwamna Ganduje. Ya ce samsam babu adalci cikin yunkurin na gwamnatin NNPP.
Mu ba wanda ya sai fili a hannun gwamnati, duk wanda ka gani a gurin nan allocation aka yi. Gurin nan manyan mutane aka yi allocation a wancan lokacin. Kuma idan Badala kake magana, ita ce ta faru daga gidan Murtala. Gidan Murtala da kake gani akan Badala yake. Gefensa da akwai MTD, Kwankwasa ne ya gina wani MTD ɗin. To ba dalilin da za a zo a ware mu saboda a gwamnatin baya muka siya, a zo a ce sai mun cire namu.
Ko a yau Litinin ma wasu gamayyar ƙungiyoyin al'umma sun gudanar da zanga-zanga zuwa shalkwatar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai don nuna ƙin jinin su ga matakin rusau ɗin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi. Kwamarar Zaharaddin Sani Baba shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin, ga kuma abin da ya bayyana.
Mun kira hankalin gwamnati ta nemi mutanen nan a bi tsari, wanda ya ba bisa ka'ida ba a hukunta shi, wanda yake bisa ka'ida a ƙyale masa gurinsa, domin mutane da suna asara.
Rushe waɗannan gine-gine dai na cikin manyan alƙawuran da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa, ya kuma jaddada cewa zai tabbatar ya cika wannan alƙawari. Gwamnan ya sha nanata zargin cewa gwamnatin da ta shuɗe ta nuna zalama wajen mallakawa makusantanta kadarorin jama'ar Kano, har ma ya alƙawarin cewa nan ba daɗewa ba za a fara wallafa sunayen waɗanda gwamnatin baya ta yi wa ƙasaitar wuraren na mutanen Kano.
To an gaida Bashir Sharfaɗi, Allah ya sanya mu dace. Anan kuma AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awal Akushi sun shirya muku ƙayataccen wasan bikin sallah a harabar filin wasa na Trade Fair a ranakun Alhamis da Juma'a, Asabar da Lahadi domin dai nishaɗantar da ku. A ranar Alhamis an gayyato muku 'yan wasa na zamani irin su ɗan ƙuda, wato ɗan fulanin daɗin kowa, sai sha girgirbau tare da sabuwar jaruma Hasina ta cikin shirin daɗin kowa. A ranar Juma'a kuma za ku yi tozali da fitacciyar jaruma ta cikin shirin kwana 90, wato Rukayya First Lady, tare da Yawal ɗan kurma da Aisha Humaira, wato amaryar TikTok. Haka kuma a gidan ɗan Hausa, AS Media da haɗin gwiwar hukumar tarihi da raya al'adu ta jihar Kano sun shirya wasan sallah a harabar gidan na tsawon kwanaki 7. A ranar Alhamis sun gayyato muku jarumi wato Kamai da Malam Tsalha na daɗin kowa, sai Sadiya Ingalo tare da sauran 'yan wasa. A ranar Juma'a kuma sun gayyato muku jarumar shirin labari na, wato Ummi Karama, tare da Sayyadi Gadon Ƙaya da mawaƙi na Zifi Kada. Kada dai ku sake a baku labari, an tanadi kyauta ta danƙareren rago ga yaron da ya cikakkiyar shiga irin ta Malam Bahaushe. Ya kuma ci gasar da aka gabatar a gidan na ɗan Hausa. Kuɗin shiga dai ₦500 ne kacal, wajen zaman maza daban, wajen zaman mata daban. Domin dai ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08038019916 ko kuma 08069090468. Wannan dai sanarwa ce daga Awwal Ya'u. Kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako, filin Inda Ranka ya karɓi takarda daga ƙungiyar Dogaro da Kai Foundation, wadda ta aiko da takardar bayar da tallafin marasa lafiya na ₦20,000. Wannan gidauniya dai ta Dogaro da Kai ta aiko da wannan tallafi ta hannun Zinira Garba Baban Ladi. Suka ce a nemi mara lafiya ko waye a bashi domin a yi masa aiki. Har ma filin Inda Ranka ya miƙa wannan kuɗi ₦20,000 da wani ɗan ƙanƙanin yaro mai suna Mustapha Mudi da za a yi masa aikin ƙaba a asibitin Murtala. Allah ya saka da alkhairi. Wannan takarda dai ta zo ta hannun sakatare Garzali Nasir Baba. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Ɗaha Salisu. Ɗaha Salisu dai yana kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma ina fama da lalura har ta kai asibitin ine ma a kawo kuɗi ₦410,000 domin dai a ci gaba da kula da lafiyarsa sakamakon lalurar kumburi da yake fama da shi a kwakwalwarsa. Kuma likitoci a asibitin Aminu Kano sun ce wajibi ne sai an biya wannan kuɗi ₦400,000 domin dai a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti. Har ila yau dai filin Inda Ranka yana nema wa wani mutum mai suna Murtala Musa taimako wanda yake fama da lalurar mafitsara. Kuma mahukunta a asibiti a nan Kano suka ce sai a dinka yi masa wata allura duk sati akan ₦65,000. Da fatan bayan Allah za a taimaka masa. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mun huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.